Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Hamdiya Sidi Sharif. Zan yi magana ne akan abubuwan da nake ganin suna faruwa tsakanin jiya da yau. Mutane da gidan jaridu kuna ta magana akan kotu ta yanke hukuncin shari'ar da muke yi. Wannan ba gaskiya ba ne. Kotu ba ta yanke hukunci ba, har yanzu muna nan muna sauraron shari'a kamar yadda muka saba muka fara. Ba wani hukuncin da aka yanke. Labarin gaskiya shine wayanda suke karata, zaman da ya gabata ne suka gama gabatar da shaidu. Shigar da muka yau ne kuma aka fara gabatar da shaidun da suke kare ni a ƙarƙashin lauyoyina. Saboda haka ba wani hukunci da kotu ta yanke, muna sauraron shari'a ne a halin yanzu. Wayanda kuma suke yada wayannan labarai, ina mai roƙonku da ku ji tsoron Allah, ku daina abin nan yada abubuwan da ba gaskiya ba. Sai kuma ku mutanen da kuke amfani da sunana a social media, ban taɓa Facebook ba, ban taɓa yin Instagram ba, ba TikTok ba, ban taɓa buɗe account ɗina ba. A TikTok ma na ga an buɗa da sunaye da yawa. Ranar da muka shiga kotun farko, alkali ya bada ni beli, kuma har yanzu ina kan wannan beli. Dokar belin hana ni posting a social media da dukkan wata maganganu yana ɗaya daga cikin dokokin beli na. Mai yada wani abu tsoho na ko kuma ka kwafa ka yada, idan kai masoyina ne, to ba taimako na kake ba. Ni za ku iya jefa na a matsala. Da zan yi wani bidiyo bayan case ɗin da na shiga na wannan tashin hankalin, to godiya ne zan yi wa mutanen ƙasa ta Najeriya. Don Allah don Annabi a daina yada abin da ba gaskiya ba, a rufe sunayena da ke account, ni kuna haifar min da matsala. Assalamu alaikum, nagode, Allah ya saka da alkhairi.